العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan kan yi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahaman shi da falalan shi ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, a kuma cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Bayan yau ina ganin 1 ne ga watan 3 ko? Yawa, ya kama 1 ga watan Ramadan, watan 9, shekara 1446, wanda ya daidai da 1 ga watan 3, hijirar miladiya 2025. Mun haɗu a wannan wuri don fara tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara ta 1446. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda wannan falala ce da rahama shi ya ainihin baka tsawon rai da lafiya kaga wannan wata mai albarka. Da dama daga cikin 'yan uwa mun yi azumi da su shekaran da ta gabata, wannan azumi kuma ba sa duniya. Kai da Allah baka aron lokaci sai ka gode wa Allah. Wani an fara azumi a yau yana so ya azumi amma yana asibiti bai da lafiya. Kai da Allah baka lafiya sai ka gode mishi. Ka yi amfani da kuma wannan dama wajen godiyan ka aikata ayyukan alkhairi iyakar iyawanka. Kamar yadda muka sani, watan azumi wata ne na Alkur'ani, ana kiran shi da shahrul Qur'an domin a cikin shi Allah ya zaɓa ya saukar da Alkur'ani mai girma. Wannan kaɗai ya ishi watan falala. Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mafificin littafi kuma ya zo a cikin wannan wata mai albarka. Wannan ya ishi wannan watan falala. Sannan na daga cikin falalan wannan watan, kamar yadda muka sani, al'ummomi da suka gabace mu suna tsawon rayuwa, sun shekaru masu yawa. Kaga mutum ya shekara 500, shekara 800, shekara 1000 yana raye bai mutu ba. To mu kuma shekara 60, 70, 80 an koma ga Allah. Wanda ya kai 70 ma ana ganin ya more. To sai su malamai suke cewa, to wanda ya shekara 1000 yana ibada da kai da shekara 80, ya za ka cin masa, ya za ka iya kama shi? Ina fata an gane. Sai malamai suka ce na daga cikin rahaman Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ainihin dare guda ɗaya cikin wannan watan, daren Lailatul Qadari. Idan har ka ribaci wannan daren, dare ne wanda Allah ce khairun min alfi shahar. Ba wai yana daidai ne da wata 1000 ba, khairun min alfi shahar, ya fi wata 1000 alkhairi. To wata 1000 kaɗai shekara 80 ne da 3 da wata 4, shine wata 1000. Shekara 83 da wata 4 shi zai baka wata 1000. To kaga in kai ibadan shekara ɗaya, kamar ka samu ibadan sama da shekara 80 a cikin wannan dare. Ina fata an gane. Ke samu dage da ibada a cikin wannan wata, musamman karatun Alkur'ani da sallan tarawihi, wacce ba a yin ta sai a cikin wannan wata. Babu lokacin da ake taruwa ana sallan jami'i na nafila a kullum a yi kwanaki in ba cikin watan Ramadan ba, wacce muke ce mata sallan asham. To lalle mu dage mu ribaci wannan ibada, ibada ce mai falala ƙwarai da gaske. Na daga cikin falalanta kaɗai annabi yake faɗa alaihi salatu wassalam, ce man qama ramadana hatta sarafa al-imamu kutiba lahu qiyamu lailatin. Duk wanda ya tsaya sallan tarawi, sallan asham tare da limu har aka gama, za a rubuta mishi qiyamu lailatin, kamar ya daren gaba ɗaya ma sallah yake, kamar ya yi tsayuwan dare gaba ɗaya in ka samu sallan asham daga farko har ƙarshe tare da liman. To kaga wannan ba ƙaramin falala bace ba. Saboda ka yan uwa mu dage mu ribaci wannan ibada, a yawaita sadaka, a yawaita tuba, yawaita addu'a, musamman ga kawunanmu da kuma ƙasan da muke ciki. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ba mu kuma shugabanni na gari. Muna fata Allah haɗa mu da dukkan alkhairi da ke cikin wannan wata, ya kuma kare mu daga dukkan sharri kowane iri, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Kai tsaye, idan ba a manta ba, shekarar da ta gabata muna cikin Suratu Maryam, haka ne ko? Za mu tashi, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 26 ta, amma saboda wasu dalilai za mu koma baya, za mu koma daga aya ta 16.
Saboda muna cikin kissan Maryam ne muka tsaya, ba samu an karisa ba. To idan muka datsi kissan muka yi gaba, sai ya zama bayanin ya zama kamar ya yanki. Bisa ga wannan da shawara da wasu 'yan uwa, sai muka ga za mu sake komawa farkon kissan na Maryam don ainihin ya zamo bayanin ya kammalu. Ina fata an gane. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana taimako da agaji, ya ba mu ikon karanta daidai da ainihin fassara daidai, ya ba mu ikon fahimtar daidai. Wala hawla wala quwwata illa billah. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa zukur fil kitabi Maryam. Kalman wa zukur kaga umarni na fi'ili ne amri, fa'iluhu damirun mustatirun fi hujuban taqdiruhu anta. Ya kai wannan annabi mai girma alaihi salatu wassalam, ka ambata, ka ba da labari fil kitabi a cikin littafi. Alkitab da alifun da lamun, littafin nan sananne shine alqur'ani. Ka ba da labarin Maryama na Maryam. To kaga wannan kissan ta biyo bayan kissan Annabi Zakariya ne. Haka ya zo kuma cikin Ali Imran. Saboda kissan Annabi Zakariya da kissan Nana Maryam Allah ya haɗa su a cikin Alƙur'ani mai girma a waɗansu wurare, saboda ababen mamaki da ke kunshe da waɗannan mutane guda biyu. Shi Annabi Zakariya, idan ba ku manta ba, mutum ne da ya tsufa amma bai samu aihuwa ba. Matarsa ma ta tsufa, amma sai ta addu'a Allah ya bashi ainihin aihuwa, kuma ainihin Allah ba shi aihuwa. To a ɗabi'a galibi abin da aka saba, akwai wasu shekaru da in mace ta kai, namiji ya kai, baya aihuwa. Ina fata an gane. To ya zama abun mamaki ne a wajenmu, ba abun mamaki ba ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da ya bashi wannan aihuwan, ana ganin wani abun mamaki ne, da aka ce to ga abun da ya fi wannan mamaki, labarin na Maryam. Ina fata an gane. He ya zama ataful qissati ne alal qissati, wawul atafi ne na ainihin kawo wata kissa bayan wata, wacce wannan da ta zo tafi waccan ma girma. Idan kuna mamakin wannan, to ga wata. Wa zukur fil kitabi Maryam, ka ba da labarin na Maryam a cikin littafi, idin tabazar min ahliha, a lokacin da ta ainihin tafi, ta ainihin ƙaurace wa mutanenta, ta nisance su. Shine in tabazat, tanahat, ta nisanci mutanenta, makanan, zuwa ga wani wuri, sharqiyya, da ke gabar da Baitul Maqdis, shine sharqiyya. Fattakhadhar min dunihim hijaban, sai ta riƙi shamaki tsakaninta da mutanenta, bi ma'ana ta sanya kariya tsakaninta da mutanenta. Fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aiko mata da ruhinmu. Wane ne ruhinmu a nan? Shine mala'ika Jibril. Allah na kiran shi da ar-ruhu a cikin Albaqara. Mai Allah ya ce a ramma? Walaqad atina Musa alkitaba wa qaffayna.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
A ruhul qudus a nan shine mala'ika Jibril. Tafi can cikin suratul Nahl. Qul nazzalahu.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين كفروا
Amanu
ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمحسنين.
Suratul Shu'ara: wa innahu latanzilu rabbil alamin.
وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين.
Suratul Ma'arij.
تنزل تعرج الملائكة والروح فيها.
تعرج والروح إليه.
بإذن
والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Suratul Qadari.
تنزل الملائكة والروح إليه.
War ruhu fiha.
والروح فيها من
Bi idni rabbihim min kulli amrin.
تنزل الملائكة والروح فيها من كل أمر.
Bi idni rabbihim min kulli amrin.
بإذن ربهم من كل أمر.
Salamun.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Arruhu a waɗannan ayoyi gaba ɗayansu malamai ba su da saɓani, ana nufin mala'ika Jibril. Ina fata an gane, shi yasa na sa ya kawo ayoyin gaba ɗaya. Na ga Abdurrahman sai kallon sheki. An zo suratul Ma'arij da inna anzalnahu ko. To a nan malamai suka ce da Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika mata da ruhinmu, ana nufin mala'ika Jibrilu. Da muka aiko mata mala'ika Jibril, fatamassala laha basharan sawiyan. Fatamassala laha, sai ya bayyana mata, ya yi kamanceceniya da basharan mutum, sawiyan, mai cikakken halitta. Ina fata an gane. Shi yasa a larabci na zamani a yanzu Laraba suna kiran actor na fim da mumassil. Ina fata an gane, saboda harkan fim ka san fiction ne. Kun san fiction ko? Yawwa, abinda babu shi a ce ya faru, a haifi mutum a yanzu kuma ya girma a yanzu. Ina fata an gane. Kaga sai a fim, to shine fiction. Sai suka ce mumassil shine actor, kuna cewa jarumi da Hausa ko? To a taƙaice mumassil shine fatamassala laha, sai ya bayyana mata da kamanceceniya basharan, irin na mutum, sauyiyan, madaidaici. To a wannan gaban, yan uwa, Allah ya ce na Maryam ta bar mutanenta ta tafi makanan sharqiyya, wani wuri da ke gabar da Baitul Maqdis. Wannan wurin a yanzu yana cikin wani gari da ake ce mishi Bait Laham, haka suke kiran shi da Larabci ko Baitu Lahamin. Ina fata an gane, haka Laraba ke kiran garin. Garin yana cikin Addiful Garbiya, West Bank da ake faɗa da Turanci, ko kuma ka ce yana tsakanin shi da ainihin birnin Kudus ko Jerusalem kamar kilomita 10 ne da kudancin Jerusalem. Daga nan zuwa Kwadan ya kai kilomita nawa? Ya kai 10? Babu wani 'yan kusa da Kwadanni ana tsakanin kilomita 10 zuwa 15. To nan ne na nan Maryam ta tafi, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Da abin da babu saɓani a wajen littattafan tarihi, inda aka haifi Annabi Isa yana wannan wurin. Ina fata an gane. To sai suka ce ta tafi wannan wurin, ta ƙaurace wa mutanenta, ta fita saboda me? Shine malamai suke maganganu da yawa. Wasu malamai suka ce ta tafi ne a buƙata irin na ɗan adam. Wasu malamai suka ce ta je ne za ta yi wanki. Wasu malamai suka ce ta je ne za ta yi wankin ainihin wanka na tsarki na al'ada irin na mata, da maganganu dai masu tarin yawa. Ko ma dai menene, Allah kawai ya ce ta fita ta bar mutanenta zuwa makanan sharqiyya, wani wuri da ke gabar da Baitul Maqdis, kuma ta sanya shamaki tsakaninta da mutanenta. Kawai sai ga mala'ika ya bayyana mata da siffan mutum. To kaga dole sai hankalin ta ya tashi. Kawai ta ga mutum a gabanta, ba ta ga lokacin da yake tahowa ba. Kawai ga mutum kamar ya faɗo daga sama, kuma cikakken mutum. Ƙalar sai ta ce mishi me?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Ƙalar sai ta ce inni a'udhu birrahmani mink, ina neman tsari a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, minka, daga kai, kowane ne kai, in kunta taqiya, in ka kasance mai tsoron Allah. Bi ma'ana kama ina roƙonka ka bar wurin nan, ina neman tsarin Allah daga sharrinka, dan tana ganin ya zo ne zai cutar da ita. Ina fata an gane. Musamman mata ce mai ibada, wacce saboda ibadanta ma ko aure ba ta yi ba, wanda a shari'ansu wannan abun ya halatta. Ina fata an gane. Amma a shari'ar mu kuma Annabi ya hana. Komai ibadan ka manzon Allah ya fika, alaihi salatu wassalam.
Ina fata an gane, afdalul khalqi ajma'ina ne shi, yafi kowa, yafi komai. Amma duk da haka yayi aure, ya aurar. Ina fata an gane. To amma su a shari'ansu ya halatta. Ke sa har yau zaka ga ainihin fada baya aure. Fada na coci nake nufi. Ina fata an gane. To saboda haka abun yake tun asali su a addinin su. Amma da annabi mai sai rushe wannan dokan, aure ya halatta akan kowa. To Nana Maryam ta kasance saboda tsantsan ibada ko aure ba ta yi ba, tana kuma kame kanta. Allah ya ba da wannan shaidan dan ya ce ainihin ta katange ainihin al'auranta. To a nan sai Allah yake cewa ta nemi tsarin Allah daga wannan mutumin, ta ce in kunta taqiya. Wasu malamai suka ce shi taqiya ɗin nan wani mutum ne wai wanda ya shahara da ta'addanci da yau mata fyaɗe da waɗansu abubuwa ma da ba za su faɗu ba. Ina fata an gane. Amma gaba ɗayan su kissoshi ne da ba hadisi ba ne ba. Ina fata an gane. Malamai tafsiri suka ce in kunta taqiya ɗin nan tana cewa ne in har kana da tsoron Allah, ina haɗa ka da Allah ka bar wurin nan. Wannan ke nuna cewa ashe duk mai imani in aka ce dan Allah to yana barin abu. In aka ce dan Allah zai yi, in an ce dan Allah bari kuma zai bari. To sai kala sai ce inna ma ana rasulu rabbi, inna ma adatu hasri, inna ma abun sani kadai ni ba kowa ba ne face manzo ne na Ubangiji, ni dan aika ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Na zo ne li ahaba laki gulaman, dan na miki albishir da wani yaro zakiyan tsarkakakke. Li ahaba lakin nan kaman dan na miki kyauta na ɗa. To sai su malamai suka ce ai ba shi zai ba da kyautan ɗan ba, ya fi dace a fassara shi da zai mata albishir. Saboda me? Saboda shi ne abin da ya dace da waɗansu ayoyi. Wai zai ƙalatil mala'ikatu ya Maryamu.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك، إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم.
Yayi a taƙaice a wannan ayan Allah ce wa id qalatil mala'ikatu ya Maryamu, ka ba su labarin lokacin da mala'iku suka ce ya kena na Maryam, inna Allah yubashshiruki, Allah na miki albishir. Ina fata an gane. To kaga a nan ma kamar shi ma albishir ya mata, dan ba shi zai ba da dan ba. Ke yasa a kira'an Abu Amr shi sai karanta cewa inna ma ana rasulu rabbiki liyahaba laki gulaman zakiya, dan Ubangiji ya baki. Ina fata an gane. Kira'a ce kuma tabbatacciya, tana cikin kirawoyi ingantattu. Liyahaba laki gulaman, dan na miki albishir da Allah zai baki ɗa zakiyan tsarkakakke. Sai ta ce me?
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر، ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Kala sai ta ce anna yakunu li gulamun, ta yaya zan samu ɗa kuma? Ta yaya za a ce zan aihu? Walam yamsasni basharun, ɗa namiji bai taɓa saduwa da ni ba. Wanda ya saba wa ɗabi'a da Allah ya halicci ɗan adam a ce mace ta ɗauki ciki ba tare da ɗa namiji ba. Ina fata an gane. To sai malamai suka ce wannan ya zo ne don ya zamo cikon kaso guda huɗu da Allah ya wa halitta. Allah ya fara halittan farko ba uwa ba uba, annabi Adam. Sai ya halitta na biyu, watakila ka ce da uba ba uwa, ita ce na Hawwa'u, saboda an ɗauki kashin har ƙarƙarin annabi Adam aka halicce ta da shi, sai ya zamo daga jikin annabi Adam ta fita. Ta kashi na biyu kenan. Sai kashi na uku, shi annabi Isa da za a haifa ga uwa babu uba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sannan kaso na hudun shine sauran mutanen duniya, kowa na da uwa da uba. An fahimci wannan abin da kyau? To Allah subhanahu wataala cikin hikimar shi sai tsara wannan abun. Yace in kuna ganin na halicci Adam ba uwa ba uba, na halicci Hawwa'u da uba, to ga wani sabon halittan kuma ga uwa ba uba. Li ahbalaki gulaman zakiya. Qalat tace anna yakunu li gulamun, ta yaya zan samu ɗa? Walam yamsasni basharun, wani ɗa namiji bai sadu da ni ba, walam aku baghiya, ni kuma ba mazinaciya ba, ni ba karuwa ba. To a cikin surata Ali Imran, qalat anna yakunu li waladun walam yamsasni basharun.
Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Tace yaya zan samu ɗa bayan namiji bai sadu da ni ba? Sai suka ce kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, kama haka Allah ke halittan abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kuma ta yanda ya ga dama. Idza qada amran, idan ya zartar da wani al'amari, kawai ya qulu lahu kun fayakunu, zai ce kasance ne kawai sai ya kasance. Shi Allah in zai halicca ba wani aiki yake na halitta ba, zai ce ni abu kaza kasance kawai sai ya kasance. Ina fata an gane. To abu ne mai sauƙi a wurin shi. Kala kazaliki, ka karanta wannan?
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Kala sai ya sake ba ta amsa shi mala'ika Jibrilu, suna ta tattaunawa, an gane ko? Ta faɗa ya ba ta amsa, ta ce wannan ya ba ta amsa. Kala sai ya ce kazaliki kala rabbuki, haka dai ubangijin ke ce. Kaga ba shi zai ba da ɗan ba kenan. Ya ce haka dai ubangijin ke ce. Huwa alayya hayyinun, faruwan wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah subhanahu wataala. Huwa alayya hayyin, shi suka ce min bayn menene ma bayna ghamdati aini wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Yanda ka san kiftawan ido haka Allah ke canja al'amura. To a nan sai Allah ya ce huwa alayya hayyinun, abu ne mai sauƙi a wurina. Kaga na da Maryam ta ce ya zan samu ɗa walam aku bagiya, ni ba mazinaciya ba. Na Maryam na daga cikin darajanta. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwayan Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin Musnad da Imam Tabarani cikin Mujamul Kabir. Annabi ce afdalu nisa'il jannati arba'un, mafifitan matan aljanna guda huɗu ne, sun fi kowace mace falala, duk wace mace sai dai ta biyo bayan su. Na farko sai ce Maryamu bintu Imran, Maryam yar annabi Imrana. Ita Maryam babanta annabi ne, ina fata an gane. Sannan kuma salsalanta yana komawa ne zuwa ga Annabi Dawuda, yar gidan annabta ce, ina fata an gane. Yawa daga manya ne zuwa manya zuwa manya. To sai a nan sai malamai suka ce da annabi ya ce babu wata mace masu falala aljanna sama da kowa kamar mata guda huɗu. Na farko Maryam bintu Imran, sai ce na biyu Khadijatu bintu Khuwailid, matarsa ta fari na Khadija. Shi yasa na Aisha da ta ja ta ja ta ja sai ta sake. An gane ko? Ta ce duk duniya babu wata macen da nake kishi ne ta kamar Nana Khadija, ko ban taba ganin ta ba, dan ba su zauna tare ba, bata santa ba, amma tsaban kishi na mata. Saboda me? Annabi na yawan ba da labarinta, abu kaɗan ya ce Khadija, abu kaɗan ya ce Khadija. Wata mata ma ta zo ya karrama ta, ya mata hidima, wannan wace ce? Ya ce ai kawar Khadija ce. An gane ko? To sai ce na biyu na Khadija. Na uku sai ce Fatimatu bintu Muhammadin, na Fatima yar Muhammadu. Wato dan amma kararrama ka gane, ba ce ba matan Sayyidina Ali, a na Fatima yar Muhammadu, yar masu abu, ita ce ta uku. Ta huɗu sai ce Asiyatu imratu Fir'aun, Asiya matan Fir'auna bintu Muzahim. To kaga ashe a nan za ka gane wala tazir waziratun wuzra ukhra. Duk bala'in mijinta shine shugaban kafirai, amma matansa kuma tana aljanna. Aljanna ma tana first class, tana VIP first class. An gane ko? To waɗannan mata guda huɗu ka gana na Maryam tana cikin su. Shi yasa aka ce duk wata mace sai dai ta biyo bayan waɗannan. To a cikin hudun nan kuma wace ce tafi? A cikin waɗannan guda huɗu akwai malaman da suna saboda me? Saboda Annabi Ibrahim ya fifita ta da yaushe. Eh, sai ka ci a wuri kaza, ba kawai labari ba.
A ce ita shugaban matan aljanna.
Wasu malamai suka ce Nana Maryam ta fi kowa. Aka ce saboda me? Suka ce saboda Allah ce inna Allah astafaki wa tahharaki wa tsafaki ala nisa'il alamin. Allah ya zaɓe ki.
Istafaki wa tahharaki, ya tsarkake ki kuma ala nisa'il alamina, akan matan duniya gaba ɗaya. Sai suka ce akan wannan kawai na Maryam tafi kowa. Wasu malamai ko suka ce a na Fatima ne. Saboda me? Suka ce saboda hadisi cikin Sahih Muslim, Annabi ya ce ita ce shugaban matan aljanna. Ina fata an gane. Sai aka ce ta ai kasantuwan an baka shugabanci ba shi ke nufin kafi kowa ba. Aka ce shugabancin aljanna kan sai wanda ya fi kowa ake bawa, ba irin shugabancin duniya ba ne ba. Duniya kowa zai iya zama shugaba, da salihi da fajiri. Ina fata an gane. Amma in aka ce aljanna wane ne shugaba, to tabbas ya fi sauran ne. Yasa Annabi ya zamo shugaba a aljanna, alaihi salatu wassalam. To Nana Maryam saboda darajanta da matsayinta dole ta shiga damuwa, shi yasa take wannan tambayoyi, dan tana ga an kama hanyar da za a bata mata suna. A ce ta aihu babu miji, tana ga za ta shiga masifa. Kala ya ce kazaliki kala rabbuki, haka dai Ubangiji ke ci, huwa alayya hayyinun, kuma wani abu ne mai sauƙi wurin Ubangiji, ke ne ke ganin shi mai wahala. Walinaj'alahu ayatan, Allah ya ce za mu yi haka ne don mu sa ya zamo aya. Idan ba ya zo duniya ta wannan hanyar ba, ai ba zai zamo aya ba. Ya zama kowa ma yana da uwa da uba. To shi bari a kawo shi walinaj'alahu ayatan, dan ya zama wata irin aya, wani irin abun mamaki, wani irin mu'jiza linnasu ga mutane. Wa rahmatan minna, ya kuma zama rahama minna daga gare mu. Allah sai ya ce kai, kar ma fa ki ci gaba da tambayoyi, wa kana amran maqdiya. Wannan al'amarin an zartar da shi, an riga an gama, babu gudu ba ja da baya. Amran maqdiya haka yake a cikin Lauhul Mahfuz. Allah ya rubuta, babu ja, haka abun sai an yi shi. Ina fata an gane. To ƙarƙashin wannan da aka ce wali naj'alahu ayatan, za mu sa ya zamo aya. Wani irin aya ne? Ina fata an gane. Shi da kanshi ya ce waji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da ayoyi daga wurin Ubangijinku. Shi da kanshi ya faɗi wannan. Ya ce anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fi fayakunu tayran bi idnillahi. Zan ɗauki taɓo na kwaɓa shi, in ji Annabi Isa, ya yi shi kamar tsuntsu. Idan ya ɗaga shi ya hura da bakin shi, sai ga tsuntsu ya tashi kawai, ya koma da nama da gashi da komai da fuka-fuki ya yi sama. Wannan aya ne ko ba aya ba? Sannan kuma ya ce wa ubri'ul akmaha wal abrasa bi idnillahi, kuma nakan warkar da al akmaha, wanda aka haife shi makaho. Ba a kira mutum akmahu sai wanda tun da ya zo duniya a makaho ya zo. Amma wanda ya zo duniya ya samu matsala ya zama makaho saboda rashin lafiya, ba a kiran shi akmahu, sai da ce mishi a'ama. Ina fata an gane. Amma al akmahu wanda haka ma ya zo duniya. To saboda me ce wa ubri'ul akmaha? Saboda duk wanda aka haife shi a makanta baya warkewa, babu likitan da zai warkar da kai. Akan warkar da in ka samu matsalar ne a nan, amma in haka ka zo duniya to likitoci ba abin da suke akan shi. To shi saboda mu'jiza ne sai ce wa ubri'ul akmaha, ina warkar da wanda aka haife shi a makaho, wal abrasa, da mai ciwon kuturta, sai ce bi idnillahi. Sannan kuma sai ce me? Wa uhil mauta bi idnillahi, kuma yakan tayar da matattu. Mutum ya mutu fa zo ya ce wani kun bi iznillah, kuma ya tashi. Wani ya ce yana bin ka bashi, da gaske ne? Ce eh yana bi na. Ce to koma ka kwanta. Ina fata an gane. Wani ya ce kaza kaza, haka ne? A ƙarya yake. To ka ji ya ƙaryata, koma mutu bi iznillahi. Ina fata an gane. Komai bi iznillahi ne. Sannan ce wa nabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Sai ce sannan kuma nakan ba ku labarin abin da kuka ci. Yanzu da ya kalle ka, wani ashe ɗazu dan wake ka ci, an gane ko kunu da kosai. Ya baka labarin abin da ka ci ko daga ina ka fito. Ya ce kuma a cikin firizan ka bar kaza da kaza, ka fito ka ba mutane suna jin yunwa. Shine wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Wannan aya ne ko ba aya ba? Shine walinat alahu ayatan din. Ina fata an gane. Dan na sanya shi ya zamo aya linnasu ga mutane. Sannan kuma ya ishi ma ya zamo aya aifan shi babu uba.
Ina fata an gane. Kuma ya ta abubuwan mamaki a lokacin da tun yana cikin shi. Malaman tafsir sun ka ababen mamaki da yawa da yake faruwa da Annabi Isa tun yana ciki har kuma lokacin da aka haife shi. To Allah ce wa kana amran maqdiya, sai me kuma?
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Allah ce fahamalathu, kawai sai ta ɗauki ciki. Ina fata an gane. Da ya ta ɗauki cikin, malamai sun yi maganganu da yawa. Mala'ika Jibril kawai hurawa ya da bakin shi ya shiga ta cikin zaninta, shikenan ta ɗauki ciki. Da baki Allah ya umarce shi da wannan kun fa yakunu. Ina fata an gane. Sa duk abin da yake Allah ke sa shi, ba yin kansa ba ne ba. Fahamalathu, sai ta ɗauki cikin Annabi Isa. Fantabazat bihi makanan, sai ta tafi da shi zuwa wani wuri qasiyan, can nesa. A lokacin da ta shiga tashin hankali na ƙarshe, tana samun ciki, ta san ta samu ciki. Kaga mata ba sa gane sun samu ciki sai bayan satuttuka, amma ita a take ta gane ta samu ciki, saboda ciki ne na mu'ujiza, ciki ne na mamaki. Fa aja'ahal makhadu ila jiz'in nakhlati. A kwana a tashi ana nan ana nan har akwai wani ana ce mishi Yusufun Najjar, yana cikin masu hidima a Baitul Maqdis, masu aiki a wannan masallacin. Shi kuma dan uwa ne ga Nana Maryam. Sai ya kula da cewan tana da ciki. Dan da dama daga cikin malamai sun tattauna, shin cikin nan a take aka yi shi aka haihu ko kuma ba a lokacin ba? Dan waɗansu mutane suna tsammanin a lokacin da suka haɗu da mala'ika Jibrilu aka tattauna, a lokacin aka yi ciki, a lokacin aka haihu. Ibn Kasir ya ce ba haka ba ne ba. Ina fata an gane. Da yawan mutane abin da suke ɗauka kenan. Ya ce cikin na mu'ujiza ne, an samu ciki, amma cikin ya zauna irin yadda mata suke samun ciki tsawon wata 9. Ina fata an gane. Ibn Kasir ya ce wannan shine zance mafi ƙarfin dalili, kuma shine mazhaban jamhurin malaman tafsiri, mafi yawa majority na malaman tafsiri. Fahamalatu fantabazat bihi makanan qasiya. To a kwana a tashi ana nan ana nan har ciki ya girma, sai ta bar cikin mutane, ya zamo ta ɓoye, babu wanda yake ganinta. Shine fantabazat bihi makanan qasiya. Malamai sun yi maganganu ina ta tafi. Wasu malamai sun ce kawai tana nan ta shiga halwa ne ta ɓuya, babu mai ganinta. Wasu malamai sun ce ta ma bar Baitul Maqdis ne gaba ɗaya, ta koma wani wuri tana rayuwa. Da dai maganganu irin waɗannan, mazance mafi ƙarfin dalili babu inda ta ji, tana nan a wannan eriyan, amma babu wanda yake ganin ta, ta ainihin killace kanta. To fa ja'ahal makhadu, mafi yawan fassarar da ake wannan jumlan wai sai naƙuda ya zo mata, wanda wannan fassarar kuskure ne. Ina fata an gane, domin kalman aja'a ya sha bamban da ja'a a Larabci. In an ce ja'a hal makhadu shine naƙuda ya zo mata, amma aja'a hal makhadu naƙuda ne ya tilasta mata zuwa wani wuri. Ka gane ko? In aka ce ja'ahu ya zo mishi, a ja'ahu ya tilasta shi zuwa wani wuri. Ko fahimci wannan abin da kyau. Shi ainihin ziyadatul mabna ya dullu ala ziyadatul ma'ana. Duk lokacin da aka ƙara harafi ɗaya a Larabci, to ma'ana tana canzawa. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai aka ce fa ja'ahal makhadu, sai naƙuda ya ainihin tilasta mata zuwa ila jiz'in nakhlati, zuwa ga wani kututturen dabino. Ciwon naƙuda ya zo mata kenan. To hakan ya sa tana cikin tsanani, sai ta je ta jingina da wani kututturen dabino. Ƙala, sai ta ce, ya laitani, ya kai tona, mittu qabla hadha, ina ma da na mutu kafin wannan rana, ina ma da na mutu kafin faruwan wannan abun, saboda abun kunyan da zan shiga. Wa kuntu nasyan mansiya, a wata kira wa kuntu nisyan mansiya, kira'an Nafi'u. Ina fata an gane. To wa kuntu nasyan mansiya, an ce nasyan shine abun da za a wurgar da shi dan ba a buƙatar shi. Kama a ce pampers da ake sa wa yara, in aka cire musu me za a yi da shi? A je a wurgar. Shine nasiyan. Na kasance nasiyan, Wata wulakantacciya, abin da ba a buƙata, abin da za a wurgar, mansiyan, abun mantawa da shi. Ina ma da a ce na mutu na zamo abin da aka manta da shi, da wannan abun da zan shiga na damuwa da tashi. Saboda me? Ta san sharrin Yahudawa, ta san irin abun da zai biyo baya. Shine wa kuntu nasiyan mansiya, na kasance nasiyan mansiyan, wacce za a manta da ita, ya zamo gaba ɗaya ma babu labari na. To a wannan gaban sai malamai suka ce na Maryam ta yi fatan mutuwa. Ya halatta mutum ya fatan mutuwa don ya shiga wani tsanani? Na saboda me? Malamai suka ce maganganu guda uku suka yi. Malamai na farko suka ce ta kowane irin gaba haramun ne kai fatan mutuwa. Malamai na biyu suka ce ya halatta dangana na Maryam ta yi. Ina fata an gane. Malamai na uku suka ce idan dan wani damuwa ne na duniya haramun ne, in dai wani abu ne da ke da alaka da addini kuma ya halatta. Ban gane ko kun gane ba. A ce addini ya lalace, addini ya shiga wani, kace da wannan bakin cikin gwanna mutuwa. Yanzu ba kana cikin wani talauci ne ko rashin lafiya ba, a bakin cikin an wulaƙanta addini, an wulaƙanta Qur'ani, kun gane, sai ka faɗa dan wannan, wasu malamai suka ce babu komai. To ita nan ba tana fatan mutuwa ba ne wai dan tana cikin wani abu na damuwan duniya, dan za a ainihin zargi addini, za a zargi ɗan da za ta haifa, kuma an ce ɗa ne gulaman zakiyan. Ina fata an gane, ɗa ne tsarkakakke, annabin Allah, kuma a masa sharri, tana ga kai a gwanda ma a ce ta mutu da faruwan wannan abun. Amma rajihin kauli shine annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce, hadisin Muslim, la yatamanna yanna ahadukumul maut lidurrin nazala bihi. Kada ɗayan ku yayi fatan mutuwa dan wata cuta da ta same shi ko dan wani tsanani da ya sauka akan shi. Fa in kana labudda mutamanniyan, in ya zamo babu makawa sai kaya wata addu'a, sai kaya wani fata ko buri, falyaqul Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairul li wa tawaffani idza kanat alwafatu khairul li. Ya Allah, ka raya ni idan rayuwar ta fi min alkhairi. Ya Allah, ka karɓe raina in ainihin barin duniyar nawa kuma ya fi min alkhairi. A taƙaice dai a wannan gaban ke sa malamai suka ce duk malamin da ya ce Maryam ta yi fatan mutuwa, to lalle ya mata ƙarya. Haka Imam Al-Alusi ya faɗa cikin tafsirin shi. Suka ce na Maryam ba ta yi fatan mutuwa ba, a wani damuwa ta shiga wanda zai iya cutar da addini, zai cutar da annabin Allah, sai ta ce mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Sai Allah ya ce me?
فناداها من تحتها ألا تحزني، ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Allah sai ce fanadaha min tahtiha, tana cikin wannan maganar cewa mittu qabla haza, ani gwanda ma na mutu da wannan hali da zan shiga. Wa kuntu nasiyan mansiya, fanadaha min tahtiha, sai aka kira ta daga ƙarƙashin ƙasanta. Wa ya kira ta? Annabi Isa. Akwai kira'an fanadaha man tahtaha, ina fata an gane, kira'a ce kuma tabbatacciya. Akwai kira'an fanadaha min tahtiha, akwai fanadaha man tahtaha. Idan muka ɗauki fanadaha min tahtiha, sai aka kira ta daga ƙasanta. In kuma aka ce man tahtaha, sai wanda ke ƙasanta ya kira ta. To waɗansu malamai suka ce mala'ika Jibrilu ne. Saboda me? Suka ce a wurin da take akan tudu take, shi kuma yana ƙasa yana gangare yana hangota. Ina fata an gane. Wasu malamai suka ce a kusa da ita yake, a lokacin da za ta aihu shine mai karɓan aihuwa, shine ungozoma. Ina fata an gane. Shi yasa sai ya mata magana. To kaga a wannan gaban sai wani ce za a ce yana namiji, misali ya zo yana karɓan aihuwa, ta ce wa ya ce maka namiji ne? Mala'ika Jibrilu. Su mala'iku babu namiji ba mace a cikinsu, haka Allah halice su, babu namiji ba mace. Ina fata an gane. Kuma Allah bai halice su da sha'awa ba. Duk abin da zaka tuna su ba su da shi. Ina fata an gane. Akwai mala'ikan da shi tun da Allah halice shi kawai tasbihi yake, ba abin da ya sani in banta subhanallah, aikin shi kenan. Akwai wanda hailala yake, akwai wanda kabbara yake, akwai wanda sujjada yake tun da aka halicce yaro bai tashi ba, yana jira ran da za a ce ya tashi. Akwai wanda ruku'u yayi, akwai wanda aikin shi kula da gajimare, akwai wanda aikin shi kula da iskan da ke kadawa, akwai wanda ba abin da ya sani a ce je ka ɗauko ranwa ne, lokaci yayi. Su mala'ika a samun da aka bashi wannan abun kaɗai yake, Ina fata an gane. To shi yasa kamar misali a ce kai ne ka shiga ban ɗaki ka cire kaya, sai a ce abin da ke ban ɗakin yana kallon ka, bai ma san da kai ba. Ina fata an gane. To saboda halitta, kar ka kwatanta halittan ka da na mala'ika. To shi yasa idan muka ɗauki cewa mala'ika Jibrilu ne misali, a wajen waɗannan malaman zai iya yiwuwa, dan a cikin su babu namiji ba mace, ko ba su san wani abu na sha'awa ba. Idan muka ɗauki ci Annabi Isa ne kuma, malaman da suka dage ba Annabi Isa ba ne ba, suka ce idan muka ci Annabi Isa ne, ai an ce farkon magana Annabi Isa a duniya shine qala inni Abdullahi, da wannan ya buɗe baki. To amma kun ce tun daga nan fana da hamin tatiha, ya fi dace a ce mala'ika Jibrilu ne. Wallahu ala wa alam. Akwai waɗanda suka tafi akan shi ne, akwai waɗanda suka ce Annabi Isa ne. Ko ma dai wane ne, an kira ta min tatiha, aka ce Allah ta hazani, karki bakin ciki, ai kar hankali ke tashi kina ta damuwa. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan, Ubangiji ya sanya miki korama na ruwa da ke gudana a ƙarƙashin ki. Wa huzzi ilayki, ka karanta wannan? Na'am.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Sai ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, ki girgiza wannan kututturen dabino zuwa gare ki, ki girgiza shi, to saqit alayki, aw ko qira'an tasaqat alayki rutaban janiya. Idan kin girgiza, abin da zai faru shine wannan kututturen dabino zai zubo miki da rutaban, ainihin dabino nunanne, janiyan, wanda ya nuna kawai sai baki tsinka kawai zaki kina ci. Fakuli washrabi, ki ci kuma ki sha wannan ruwan, wa qarri aina, kuma ki farin ciki, kar ki damu, kar ki shiga tashin hankali wai dan cewa an haife ɗan da kika haifa bashi da mahaifi. Kar hankalin ke tashi, akwai hikiman Allah cikin wannan, wal naj'alahu ayatan. To a nan sai malamai suka ce, kaga a wannan gaban mun faɗa bara cewa Nana Maryam a halin da take ciki hali ne guda biyu na tashin hankali. Na farko hali na naƙuda. Mata suka ce aihuwa jihadin mata. Ina fata an gane. To kaga a nan zafin naƙuda da take ciki bala'i ne na farko kenan. Na biyu, damuwan da ta shiga cikin za ta aihu babu mahaifi ga yaron, me za ta je ta ce wa mutane? Duk abin da ke cikin yawo a kanta kenan, abin da ke ta ainihin yawo cikin kwakwalwanta, wani irin zargi za a mata, ta yi cikin shege. Kun gane ko? Kaga damuwa guda biyu, ga damuwa hissiyan wa ma'anawi. Damuwa hissi, zafin naƙuda na aihuwa. Damuwa ma'anawi, damuwa na zuciya da ke damunta, za ta shiga cikin damuwa da sharrace-sharrace da baƙaƙen magana. Amma duk da haka Allah sai aka ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, ba a sa dabinon ya faɗo ba, sai aka ce ta girgiza wannan bishiyan. Saboda me? Na ittikhazu sabab. Allah ya halicci ɗan adam, dole sai ya motsa. Allah ya halicci dabinon, ya nunar da shi, yanzu kuma kana so sai ya samu a baki? Ina fata an gane. Shi yasa suka ce saboda a bawa ɗan adam tarbiyya na cewa dole ya tashi ya tsaya, dole ya tashi ya nema. Ka ɗan adam ya zamo ainihin ɗan zaman kashe wando. Ina fata an gane. Kada ya zamo da Allah baku mu samu, shi ya ma fidda rai, ku dai Allah ya baku, shi kuma sai ya samu. Wannan ba musulunci ba ne ba. Ina fata an gane. To musulunci ba ya son wannan abin. Shi yasa duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya na musulunci ba taruwa suka yi a masallaci suna ta addu'a ba. Ina fata kun gane wannan abin da kyau. Aiki suka yi. Kasashen musulmi fa, kar ma ka ce Amerika ko Ingila da Pakistan da Indonesia da Malaysia da Dubai da Saudi Arabia, aiki aka yi tukuru aka kai inda aka kai. Ina.
Ina fata an gane. Ba a taro a ta addu'a ba, ba haka suke ba. Wasu sun ba da kwakwalansu, wasu sun ba da ƙarfinsu, wasu sun ba da rayukansu, wasu sun ba da dukiyansu, wasu sun ba da haka aka yi aka ci gaba. Gine-gine ake ba dare ba rana, da bincike da ayyuka, ina fata an gane. Amma mun zauna mu yi ta addu'a, ba ma komai sai addu'a. To wannan ba sunnan Allah ba ne ba. Ke sa hatta malamanmu na gida masu makarantar allo suka ce idan ka karanta iza waƙa sai ka iza kafa. Ina fata an gane. Ka haɗa guda biyu, kar kai ta iza waƙa kana zaune, kai tauridin iza waƙa kuɗi zai zo, a dole sai ka motsa. Shi yasa ni mai baiti yake cewa tawakkal ala rahamani fil amri kullihi wala targhaban fil ajiz yawman an talab. Alam tara anna Allaha awha li maryamin wa huzzi ilayka al jiz'a tasakhat rutab walau sha an tajnihi min ghairi hazzihi janathu walakin kullu shay'in lahu sabab. Yake cewa tawakkal ala rahmani fil amri kullihi, a cikin komai ka dogara ga Allah, an yadda dole ka yi tawakkali a matsayinka na mai imani. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, dole a yi tawakkali ga Allah. Yace amma wala targhaban fil ajiz yawman an talab, kar kuma tawakkalin ya sa ka daina nema, kana neman za ka na tawakkali. Ina fata an gane. Sai ce alam tara anna Allah auha li maryamin, shin ba ga Allah ya wahayi ba zuwa ga Nana Maryam, wa huzi ilayki jiz'a, ki girgiza wannan kututturan dabinon, ta saƙi rutab, sannan dabinon ya zubo. Sai ce walau sha'a, inda Allah ya ga daman an ta jinihi, ta tsinka ta ci, min gairi hazzihi, ba sai ta girgiza ba, janatu, walakin kullu shay'in lahu sabab, kowane abu yana da sababi. Ina fata an gane. Kai ne kana son ɗa baka da mata, kana ta addu'a, ya za ka samu ɗa? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kai ne kana jin yunwa, ka kwanta a ɗaki ba ka je kicin ka yabo abinci ba, kuma kana so ka ƙoshi, ba zai yiwu ba. Dole sai an motsa. Ina fata an gane. To shi yasa Allah ya ce wa huzi ilayki bi jiz'in nakhlati. Sai Allah ya ce fakuli washrabi wa qarri aina, ki ci ki sha kuma hankalin ki kwanta. Fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan, idan kika gamu da wani mutum, kowane ne shi wannan mutumin, akan hanya ya tambaye ki, faƙuli, ki ce da shi, yanzu an riga an haifi Annabi Isa ba. Ina fata an gane. Tun daga kan fana da hamin tatiha an riga an haife shi kenan. Sai ce to fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan, in ɗin nan kaga harafi ne na sharaɗi, ma ɗin kuma za'ida ce litaukidin sharɗi, domin akwai in alifun da nunun, sannan ma kuma daban. Sai aka idigamin nunun cikin mimun ya zama in ma, asalin shi in ne daban, sannan ma ita ma kuma daban. Ina fata an gane. Sannan tarayin na shine fi'ilun sharɗi, faƙuli kuma shine jawabin sharɗi. To a nan sai suka ce fa in ma tarayin na min albashari ahadan, idan kin haɗu da wani mutum, kowane ne wannan mutumin, idan ya tambaye ki yana neman labarin ina kika samu ciki, faƙuli, ki ce da shi inni nazartu lirrahmani sauman, yau ni kan fa na yi bakance wa Ubangiji na, yau ni kan fa na yi bakance wa Ubangiji na na kamewa daga magana. Falan ukallimal yawma insiya, ba zan yi magana da kowa ba a yau. To sai a nan malamai suka ce kaga kalman as-sawmu asali shine kamewa, as-sawmu shine kamewa. Ina fata an gane. To sai malamai suka ce a shari'ansu idan mutum na azumi ko magana baya yi. Yanzu ina ce dokan tana na har ya za a yi? Ina fata an gane. In dai kana azumi to ba magana, sai dai kawai ishara, maganan kurame za a yi. Wasu malamai suka ce a'a, kawai ce ma ba azumi take ba na shari'a, kawai azumi ne na daina magana. Bi ma'ana ta ce wa mutum kawai ni fa yau na yi bakance tsakanina da Allah ba zan yi magana da kowa ba. A shari'ansu wannan ya halatta, wanda kai yanzu bai halatta ba. Ka ce yau na yi bakance tun daga fitar rana har ta faɗi ba zan yi magana da kowa ba, ko kuma tun daga faɗuwar rana har alfijir, bai halatta ba. Ina fata an gane. Dan baban kai ma magana dole ka amsa. Ina fata an gane. To ina maganan bakance? Kaga babu. Babarka ta ma magana dole ka amsa. Wani wanda kake ganin kiman shi ma magana dole ka amsa. Ba za ka ce ba inni nazartu lirrahmani sauma. A shari'a mu babu wannan abu.
Ina fata an gane. To sai suka ce inni nazartu lirrahmani sauman, ta yi bakance ni na maganan falan ukallima yawma insiya. Kalman falan a Larabci akwai abin da suke ce mata lan zamakhshariya. Akwai wasu daga cikin yan bidiya Mu'tazila suna ɗaukan kalmar lan tana kore abu ne har abada, amma a aƙidan Ahlus Sunna kuma lan ba ta kore abu har abada. Ina fata an gane. Dalili shine suka ce falan ukallimal yawma insiyan, suna kafa hujja da lan, suka ce abadiyyan ne. Saboda me? Saboda Allah ya ce Annabi Musa lan tarani. Saboda aqidan su ko a gobe kiyama babu ganin Allah. Kaga aqidan musulmai kuma yan aljanna za su ga Allah ran tashin kiyama, amma yan wuta ba za su ga Allah ba. Ina fata an gane. Domin ganin Allah shi fi komai daɗi a lahira. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, ya tabbata a cikin hadisi, hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah zai ce da su, me kuke so na baku? Suka ce Allah, me baka bamu ba? Ai ka mana komai, mun gama morewa, ba abin da muke buƙata na ƙari. Zai ce da su, a yau na saukar muku da yarda ta, ba zan yi fushi da ku ba har abada. Ina fata an gane. Sannan kuma daɗin da za a daɗa musu shine ziyada, za su ga Allah ƙiri da muzu. Annabi ya ce kamar yadda kuke ganin wata ran daren 14, ba wanda zai ce wane kana ɗan tare min ɗan matsa bana ganin shi. Ya ce innakum tarawna rabbakum, dukkan ku kowa sai ya ga ubangijin shi. Allah sa mu gan shi. To ganin Allah ɗin ya fi komai daɗi ranar gobe kiyama. An fahimci wannan abin da kyau? To ina ga lokaci yayi, nan ya kamata mu tsaya. Gobe za mu ji dambarwa tsakaninta da Yahudawa. Ina fata an gane. Daga nan kuma ababen da za su biyo baya. Nan ya kamata mu tsaya insha Allahu. Abin da mu karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana afuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ainihin jikan iyayenmu, ya karɓa mana ibadunmu, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Na ga alaran ma Malam Bashir, na yi tsamin kana Jos ai. Masha Allah. To alaran ma sai gobe zai tafi. Allah ya ƙara albarka, Allah ya kai shi lafiya kuma ya dawo mana da shi lafiya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ainihin faduwar rana na jihar Gombe, cewa rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 28, wannan takardan kuskure ne ƙwarai da gaske. Dukkanin app da zaka duba ko kuma ka duba ainihin weather forecast na Google, rana tana faɗuwa ne a Gombe ƙarfe 6 da minti 26. To kuma haramun ne ka sha ruwa ko minti ɗaya ne bai yi ba. Ga wanda suka yi wannan takardar suna misleading mutane ƙwarai da gaske, akwai buƙatar lalle a gyara. Ina fata an gane. To saboda haka ranar tana faɗuwa tun ma kafin lokaci, saboda kar kuma kaga wani ya sha ruwa ka ce a lokaci bai yi ba. Ina fata an gane. Wannan kenan. Sana abu na ƙarshe kuma akwai waɗansu 'yan uwa da suka taimaka wannan harkar namu ta da'awa da musamman kayan aiki, wanda akwai buƙatar lallai mu musu godiya na musamman, musamman abin da ya shafi kyamara da waya da waɗansu ababe masu yawa. Akwai tripod wanda ba zan ma iya lissafa wasu abubuwa ba. Ga shi ma rauda yanzu nan da Malam Abubakar ya kawo, wanda gaskiya an kashe kuɗi ya fi miliyan 2. Ina fata an gane. Kaɗan daga cikinsu akwai Alhaji Sani Husaini mai wannan supermarket na San Hussein, shi kaɗai ya ba mu naira 500,000, wanda wallahi ni ban ma san shi ba har yau. In ya zo nan ni wallahi ban san shi ba. Ina fata an gane. Yayi ne ta hanyar wasu daga cikin yan uwan shi da kuma yan uwa da muke tare da su suna halartar karatu. Daga cikin sa kuma Abubakar gashi nan, akwai kanin shi Alhaji Amiru da yake Yola, muna godiya, Allah saka musu da alkhairi. Akwai Alhaji Aminu Aqilu wanda shi a Kano ma yake, ba dan Gombe ba ne, ya aiko mana da 425,000 duk a wannan abu, wanda shi kowa ya ma har yau ba mu yi da shi ba, amma dai Allah ya sani ko muna godiya ƙwarai. Akwai Alhaji Awalu mai tangaran, shi ma a Kano yake, shi ma ya ba da naira 100,000. Da akwai ɗan uwa kuma da suka cika wanda sun ce ba sa so a kira sunansu, waɗannan kaɗai sun ba mu sama da miliyan 1. Ina fata an gane. Wanda wayan kaɗai 300,000 da wani abu aka siye ta. Ina fata an gane. Kayayyakin waɗansu ma kawai kawo su aka yi, ban san nawa aka siya ba. Dukkan abun da suka yi mana muna godiya. Allah ya sanya wa dukiyarsu albarka, ya ainihin haɗa mu gaba ɗaya a cikin lada. Allah ya saka kowa da alkhairi. Sai Allah kai mu gobe insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.